To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Da akwai badakala a fim ɗin Labarina. Hakan ne sa jama'a suke fitowa suke ta cece kuce bisa yadda suke ganin abin ya wuce gona da iri. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Za a daina ɗora fim ɗin Labari na ƙarfe 8:30 na dare saboda waɗannan dalilan guda uku. Hakan ne sa Aminu Saira ya fito ya gaya wa duniya kuma isa a shelantawa duniya. Wasu sun san dalilin, wasu kuma ba su sani ba. To idan ba ku sani dalilin ba ko kuma idan ba ki san dalilin ba, ku biyo mu a cikin bidiyon nan don jin dalilin da ya sa za a canza tsarin ɗora fim ɗin Labari na a channel ɗin Labarin Nawa. Mutane sun cece kuce, wasu kuma suna ta cece kuce ta ɓangare ɓangare bisa yadda suka ji umarni daga sama, wato ko daga sama, wato ko daga shugaba Chief Joji, wato ko Aminu Saira. Ya fito ya shelanta wa duniya kuma ya ƙara gawa duniya yake cewa tabbas za su canza direction, sannan kuma za su canza tsari. Hakan ne ya sa al'umma suke ta cece kuce abubuwan da yake faruwa a masana'antar ta Kannywood. Manya-manyan jaruman Kano sun yi murna, wasu kuma sun yi farin ciki, sannan kuma wasu kuma sun yi baƙin ciki saboda sun ji yadda darakta Aminu Saira ya canza direction ɗin lamarin. Hakan ne yasa abubuwan da suke faruwa, wasu suna jin ƙishin za a sauke Kiki Iki, wato ko da aka fi saninta da Ikram, wacce aka yi mata fyaɗe a fim ɗin Labarina. Ba kuma ne yasa za a sauke Iki ba, saboda me? An duba an auno ne dole za a yi mata gurbi da wata jaruma. Hakan ne yasa ake gawa al'umma masu kallon Iki da masu son Iki su yi haƙuri saboda za su ga canji. Amma sai ya ce su a gunsu canji ne nan mafi alkhairi. Hakan ne ya saka mutane suka fito suka ce gaskiya in aka soke Iki a wannan ƙarnin akan ƙaramin da ake ka a yanzu a Labarina, za a daƙile labarin, sannan kuma fim ɗin Labarin Nawa zai daina lilawa. Aminu Saira ya fito ya gaya wa duniya gaskiyar abin da ya sa za a daina ɗora Labari na ƙarfe 8:30 na dare, za a komar da shi ƙarfe 9:30 na dare. Ya ce ba wani abu aka ba, kawai awa ɗaya aka ƙara saboda yadda abubuwa suka yawa da yanayi na duba da labarai. Hakan ne ya sa jama'a suke cewa gaskiya abin da Aminu Saira yanke, ya so yanke wa kansa wani abu wanda zai jawo masa naƙasu a tashar Labarin Nawa. Amma ya ce jama'a ba za su fahimci shi ba kuma ba za su gane nufinsa ba. Ya ce dole sai dai su ɗan biyo kwanaki su kunna su gane. Samir ya fito ya yi maganganu masu zafi, ya ce tabbas ƙudurin da Aminu Saira yanke shi ma ya ba shi shawara a matsayinsa na ƙaramin jarumi. Ya yi wa oga shawara, sannan kuma ya ba shi shawara ingantacciya. Ya ce gaskiya inda da dama kar a ce za a mai da fim ɗin Labari na ƙarfe 9:30 a dinga haskawa, saboda waɗanda suka saba sauke shi ƙarfe 8:30 za su fara gajiya da wannan lamarin. Ku tsaya ku ji maganar da ta fito daga bakin Aminu Saira, shugaban fim ɗin gabaki ɗaya, ga maganar da ya yi. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Saira, shugaban fim ɗin Labari Na. Abin da ya sa na komar da fim ɗin Labari na ƙarfe 9:30 na dare saboda duba da yanayin abubuwa, yanayin aiki sun mana yawa. Hakan ne yasa na ce zan shelanta wa duniya su yi haƙuri da yadda suka saba.